Game da matsalar da waɗannan mutanen suka faru na Tudun Biri ɗin nan, maganu suna ta yawa. Gaskiya ban so in sa baki sosai akan wannan, na faɗin zan abu faɗa, amma abin yana ban mamaki ne ƙwarai da gaske yanda Ahlus Sunna su kan suke nema ya gwaru ya buga akan wannan matsalar, cewa wai za a ce waɗannan suna bid'a ko kuma za a ce masu kaza, za a hukunci kaza akan wannan maganar. Har ma wasu, na ji wani malamin na bayani cewa ma wai sun yi shahada, wai malamin Ahlus Sunna, malami Ahlus Sunna cewa waɗannan suka mutu wajen maulidi sun shahada. Na rantse da Allah ba su yi shahada ba. Ta ina ake shahada? Ai shahada an san bice ce shahada. Wanda ya mutu a wajen jihadi an san ya shahada. Wanda ya mutu kaza ciwon ciki ya shahada. Wanda ya kaza, annabi ya faɗa wanda ke shahada. Ya za a yi mutum ya mutu a wajen bid'a, wajen saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani malami cikin Ahlus Sunna kuma ya buɗe baki ya ce wai wannan shahada ce? Ta ina kenan? Duk wanda ya mutu wajen wata bid'a da wani saban Allah, shi ma zai iya gasgata mai cewa shahada kenan. Wai tawalun, wai wani abu yake cike cewa wai ai san annabi ne. Wa ya ga muku maulidin annabi ake ma? Ran yaushe ake maulidin annabi? A wani wata ake yi? A wani wata ake yi? Ko inda suka koyo abin haka ake yi. Birthday, ana yin birthday bayan wata 3 da ranar haihuwar naka. Misali an haifi mutum mene a 1 bisa 1 ga watan Oktoba, sai ce sai a wannan Disamba zai birthday. Ana yin haka? Ce ke sai a watan ake, a rana ake yi. To a ɗauka ma Rabiul aka haifi manzon Allah sha bi kaza, yanzu muna Jimadal Ula ne. Ina fatan fahimta. Wa ya ga maka mol? To ko da yana sai suka hujja wai Ibn Taymiyya ce wai za a ba su lada. Larabcin Ibn Taymiyya dai bai ce za a ba su lada ba, ya ce tayu a ba su lada akan kyakkyawan, ya ce tayu. Shi kuma ba nasi ba ne Ibn Taymiyya. Sannan malaman da suka zo sun mai radi akan wannan magana din. In haka ne duk wata bid'a za a iya ba mutum lada a ce kuma za a ce yayi shahada shi ma in mutum yana yi. Duk wata bid'a kenan ma mutum za a ce shahada yayi, shi ma zai samu lada, ya samu aljanna akan ta. Don ba wani mai bid'a da ke wata bid'a da mummunan manufa. Duk wanda ke bid'a kyakkyawan manufa ke kai shi. Bid'a ce ta aqida, kyakkyawan manufa ta kai su. Wani suka ce ba sai da Allah na sama ba, ba sai da Allah na da hannu ba, ba sai da Allah na magana ba, ba sai da kaza ba. Me ya kai su faɗin wannan magana? Me ya kawo wannan bid'a din? Mummunan manufa ko kyakkyawan manufa? Me manufarsu? Su tsarkake Allah da kama da mutane da halittu, ko ba ce manufar ba? To kuma wanda ya yi wannan abin sai a ce eh kuma zai samu lada a wajen Allah har ya zama shahidi? Ta ina za a samu wannan magana? Ina fatan fahimta. Duk wanda ya haka kenan, duk wata bid'a ta zama mai kenan ma, ta zama abin yabo kenan, ba ban suka ba kenan. Alhalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan hadisi makaranta a cikin Abu Dawud, yana cikin Sahih Muslim, mun karanta shi ma cewa kullu bid'atin. To ta ya dalala za ta zama aikin lada? Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin, ga abin da annabi ya faɗa. To kai da kace aljanna su tafi, ina ka samu wani abu? Ba mu ce fa wa'annan wuta sabo ba, mu mun ce Allah gafarta mu, za masu fata alkhairi. Amma hukuncin da aka ɗauka aka canza maganar har ana aibata wasu malaman nan suna da wani abun, wallahi ba daidai ba ne. Tsakanin da Ahlus Sunna su koma su kalli wannan lamari din. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan rawwaje bid'a ne, ba a rawwaja ta. Yanzu me kake tsammanin gobe kenan mutane su kalli wannan abun? Goben ka ta kace maulidi nan bid'a, za a ce to kaji kuma jiya ce fa sun shahada, kuma ya ce bid'a ne. In wani malami ya baku haushi shine Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, amma ba zai hana kuma ku kalli duk abin da ya faɗa da idan basira ba, a auna da ƙa'idoji na addinin musulunci. Shi ma ɗin bai ce za su je ba, ya faɗa ya maimaita. Har wannan cewa wai to sai a kai mutane wuta. Idris yana da wuta, yana da wuta ne ko aljanna? Ina fatan fahimci wannan abu. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, wanda suke cewa su Ahlus Sunna ya zama Ahlus Sunna da gaske. Amma wannan take-taken da kuke wallahi rawaja aqidar dariƙa ne da kuma shirkiyat da bid'a da ke cikin wannan abun, wallahi ba taimakon sunna ba ne. Ina fatan fahimta. Kuma Dr. Husaini Allah saka mai kai, muna goyon bayan Dr. Husaini, wani Dr. Husaini Kano na nan. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba wallahi tallahi ya fi ku gaskiya akan wannan magana. Allah shi kiyaye. Za mu ja birki ana bin faɗa da Allah ka ba mu lakwar kai, Allah shafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.